Bismillahirrahmanirrahim. Jalli Joga, babi na 20. Wallahi Malam ka gama da ni, da waɗannan maganganun ka sanya kishiya da agola suka saka ni a gaba da dariya. Wai ni Duduwa amaryarka ka barbaɗa wa ƙasa a ido, har da cewa wandona shege kamar dai ba shi da uba. Waye uban nasa? Na ce wane shegen ne uban gajeren wandon da har za ki ce ba za a kira shi da shege ba? To na faɗa shege, sai ki yi ƙulun-ƙulun rakiya da ni. Ni dai tun da ka dizga ni a gaban kishiya kwalliyar ma na fasa yi maka. O ni Malam Ashiru na ga ta kaina. Ina ganin Jalli Joga. Wato ni ce ma Jalli Jogar? To cire wandon ma zan yi daga yau an daina saka wandon. Ta faɗa tana durƙusawa ta cire takalmin nata ta saka a cikin hularta ta ɗora a kanta ta juya ta shige ɗakinta. Tana sakin kukan takaici. Inna kuwa sai dariya suke mata marar sauti, don Lami har da gwalo. In dai wannan wandon ne ni na yafe, gwara ki je ki samu bujen siket ko ki ɗaura zanin atamfarki, shi kenan an zauna lafiya. Ya faɗa yana juyawa ya koma wajen alwalarsa, ya zauna don ya fahimci ta koma ɗakinta. Su Lami juyawa suka yi suka nufi ɓangaren su, suna ta dariya, Lami har da riƙe ciki. Malam kuwa alwalarsa ya yi da wata butar da yake butoci ne a wajen duk ake cika masa, yana yi yana ta tsaki a ransa da ya ji haushin gajeren wandon da ta saka, wai har da hula hana sallah. Tun da Duduwa ta koma ɗakinta haushi da takaici abin da ya faru ya saka ta shasharɓar hawayenta ta goge. Kayan ta cire ta yi jifa da su a tsakar ɗakin tana jin haushin Malam, kai har ma da ɗan Lawan ɗin kansa da ya ara mata kayan. Riga da zani ta ɗauko ta saka tana jin haushin atamfar. Bayan ta yi sallar isha'i ta ɗauko kayan ɗan Lawan ta saka a leda ta fito, ta saka takalmanta ta fice daga gidan. Ta kusa ƙarasawa gidan samarin sai ta hango ɗan Lawan zai shige gidan, kafin ta ƙaraso har ya shige, don haka tana zuwa cikin zafin nama ta take masa baya. Ko sallama ba ta yi ba ɗan Lawan da zamansa kenan, dama daga siyan awara yake, don shi murna yake da kuɗin da Duduwar ta ba shi, yana addu'ar Allah sa kullum take zuwa aron kayansa. Ganin ta shigo a fujajen sai gabansa ya faɗi, don a take akalar tunaninsa ta sauya zuwa, ko dai kayan ba su ta dawo a canza mata ba, ya jefa wa kansa tambayar. Yana ɗaga kai ya sauke idanuwansa a kan Duduwa. Damƙe tana ta faman cika tana batsewa. Iya Duduwa, halan har kin gama amfani da su kin dawo ki ƙara kuɗin a baki wasu kayan. Ai fa kaya suna nan sai wanda kika zaɓa don sai kin zaɓa kin. Jifansa da Duduwa ta yi da ledar kayan a fuska shi ya hana shi ƙarasa maganar da ya ɗauko. Uban wasu kayan za a ƙara bani. Wato ga Duduwa mai kuɗin banza wacce bata san ciwon kanta ba. Ce maka aka yi haƙo kuɗin nake yi a rami da zan ke kawo maka kana bani kaya warijin da wari. Kaya duk warin rana saboda ƙazanta, ko wanki babu. To ga kayan naka nan. Ta faɗa tana juyawa za ta bar gidan don so take ta koma, kar Malam ya dawo daga masallaci. Ayya iya Duduwa, kin san dawowata daga filin ƙwallo kenan kika zo kika karɓa. To ba su da wanki ne, amma yanzu har da malum-malum ma in kina so sai a ara miki. Kin san tun ta kakana ce malum-malum ɗin da aka ba wa babata a rabon gado ta bar mini yadin da aka yi ɗinki yadi ne mai ƙwari irin naku na mutanen da. Wani juyowa Duduwa ta yi don haushi tana jifansa da hararar da ta sanya ya ja bakinsa ya tsuke, yana bin ta da kallon mamakin sauyawarta, don ɗazu ba a haka ta zo masa ba. Juyawa ta yi ta ci gaba da fita daga gidan, tana sababi, don ba ya ma jin abin da take faɗa, saboda gungune ne take yi. Ledar awararsa ya ɗauka ya ƙulle ya biyo bayanta, sai da ya zo saitinta tana tafiya ya ce, "Iya Duduwas, ba ni na kai zomon ba rataya aka ba ni," ya faɗa yana cika wa rigarsa iska. Duduwa cike da jin haushi ta bi bayansa da kallo, yadda yake falfala gudu kamar ya ci ƙafar kare. Wani wawan tsaki ta doka lokacin da za ta shige gidan nasu. Tana shiga ɗakinta ta wuce tana aikawa kewayen Inna saƙon harara mai cike da ɓacin rai. Malam da ni Duduwa kake zancen, amma zan yi maganin wannan rainin wayon da ake yi mini, ta faɗa tana jijjiga kai. Tana nan zaune kuwa kamar daga sama ta jiyo ƙarar rabka sallamar Malam. Haƙori ta sanya ta danne leɓenta na sama, ta tashi tsabar saurin fitowa daga ɗakin da take, har zaninta yana kwancewa. Ta kama da sauri ta ɗaura gudun kar ta je ta yi tsirara a tsakar gidan.
Malam kuwa da ya rabka sallamarsa jin Lami ta amsa masa kai tsaye, ya tasamma hanyar kewayen Inna, da yake ɗakin Duduwa ne a farkon shigowa gidan. Ita kuma na Inna yana can cikin gidan, yana ɗan dogara sandarsa yana 'yar waƙa, "Jalla Jalali ka kai mu ƙiyama a sa'a, ya Allah ka sada mu da aljanna." Yana tafiya yana dogara sanda haɗe da rero baitukan. Ai kamar daga sama sai ji ya yi an damƙi wuyan rigarsa daga baya, an janyo shi baya ƙi babu zato ba tsammani. Ji ya yi tamkar wanda haɗarin mota ya rutsa da shi iska ta ɗaga shi sama, haka ya ji tsabar yadda Duduwa ta finciki wuyan rigarsa. Bai ankara ba sai ji ya yi an warto shi. Abu ɗaya ne ya fara ɗarsar wa Malam a zuciya shi ne, ko mala'ikan mutuwa ne ya zo domin ɗaukar ransa, don yadda ga ji an masa sai gaba ɗaya tsoro da fargaba suka yi wa tsakiyar zuciyarsa dirar mikiyar da ta sanya cikinsa ba da sautin ƙululu. Idanuwansa da ba sa gani wanda suke a buɗe ya shiga ƙiƙƙiftawa, lokaci guda kuma tunanin zuwan mala'ikan mutuwa ya bar ransa, sai tunanin aljanun da yake taluwa musu ya ɗarsu a ransa, yana ƙoƙarin buɗe bakinsa domin yin addu'a ko Allah zai sa ƙarfin addu'ar ya kuɓutar da shi daga hannun aljanun. Kawai sai jin sautin muryar Duduwa ya yi ya sauka a majiyar sautinsa tana cewa, "To munafiki, ina kuma za ka je, na ga ka nufi hanyar kewayen wancan, shin mene ne manufarka ta yin ƙumbiya-ƙumbiyar shiga ɗakin da ba a can kake da kwana ba, ko wani sabon salo ne ka fito da shi, wanda tsawon kwana 3 da na yi a gidan nan ban ga ka yi hakan ba, hasali ma sai dai in ga daga ɗakina sai ɗakina, amma yau ka zo da sabon salo kiran sallah da usur." Cewar Duduwa tana riƙe da wuyan rigar Malam da hannunta na dama, na hagu ɗin kuma tana riƙe da ƙugu. Ɗuf Malam ya yi tare da sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, wacce hatta Duduwa sai da ta ji sautin hakan. Sai da ya bari numfashinsa ya daidaita daga kogin tsoron da ya afka, sannan cikin alhinin furucin amaryar tashi ya fara magana. "Wai anya Duduwa lafiyarki ƙalau kuwa? Ni kike ce wa munafiki? Ni mijinki aljannarki, amma kike yi mini wannan mummunan furucin, har da kama wuyan rigata sai ka ce wanda kika kama ɓarawon da ya yi miki sata. Na faɗa ɗin, ba munafunci ba ne? In har ba munafunci ba kwana da karuwa a gadon matar aure, to cin amana ne, saki a ranar da aka ɗaura aure. Kuma ai ɓarawo na kama wato ɓarawon kwanana. Oh ni dai Ashiru ina ganin tijara, dambe da uban miji ranar biki. In ba haka ba ki kama wuyan rigar malami ki damƙe a hannunki ko tsoro ma ba kya ji." "Ai babu tsoron da zan ji, ai dama duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka, amma iya gani iya ƙyalewa, kuma ai shi rashin mutunci biki ne, duk wanda ya maka ka rama, ko ita uwanan ta san cin tuwon kishiya ramako ne, akwai ranar da za a rama. Idan kana son girma da arziki ka juya koɗaɗɗun ƙafafuwanka mu tafi ɗakina, tunda ka san dai a ɗakina kake." An ƙi a juya ɗin, kuma ba a ɗakinki nake ba, a hammatarki nake, ƙarewar baki. Kwana nawa kike so a yi miki? Ni kam ke haka kike ba ki da haƙuri kamar zawo? Ana zaune lafiya kawai za ki zo ki ɗaga mini hankali, tsofe-tsofe da ke kamar ƙaramar yarinya. Banda kwanakin da na yi miki har wasu kwanakin kike so a yi miki? In ce dai kwana 3 ake yi wa zawarawa, kuma na miki, don haka yau a ɗakin Uwani nake, yau ake yin ta, wai an kama uban miji a ɗakin amarya. In ba haka ba, kwana ukun da ka yi mini kwanan mai zan adar a ciki? Kwanan da gaba ɗaya muka yi su a hargitse, wata rana ma a cikin loka na kwana, kai kuma a cikin kwalla, kullum muna tsere da rufe ɗaki, shi ne za ka lissafa mini su a cikin kwanakina? Ni dai na faɗa miki, kuma kin sani ke ma sai dai ki ƙi Allah. Ya faɗa yana ta ƙoƙarin ƙwace wuyan rigarsa daga hannunta, amma abin ya gagara, don ba ƙaramin riƙo ta yi masa ba. Inna ce da take jin hayaniya ta yi ya yi yawa sai ta ce wa Lami bari ta leƙa. Tana fitowa ta ji ana maganar kwana, ai kuwa da hanzarinta ta ƙarasa tana gyara zaman robar kanta da take rufe mata ido tana doso wajen Duduwa. Ta ji kamar ta shaƙe ta, don har lokacin tana sanye da riga da wandon takalmin ne kawai ta cire, ta saka silifas. "Malam wai lafiya dai sai maganar kwana nake ji sai ka ce wani abu?" Ta faɗa tana tsaye riƙe da ƙugu, tana hararar Duduwa da ke riƙe da wuyan rigar Malam, sai wani mazurai take. "Ɗakin ki zan je to shi ne fa ta riƙe ni wai ai kwananta ne." "Kamar ya kwananki?
Ai kin bar girki yau ɗakina zai dawo. Ko makuwa kika yi ne kin manta bazawara kike? Uwani ba fa da ke ake yi ba, don haka ki shafa mini lafiya, da mijina nake magana. Inye sannu mai miji, ai kuwa yau ko sama da ƙasa za ta haɗe Malam a ɗakina zai kwana. In ba haka ba sai dai mu yi ƙulun-ƙulun rakiya da juna, don wallahi ba zan bar miki kwanana ba. Inna ta faɗa ita ma rai a matuƙar ɓace. To mu zuba mu gani ɗan halak ka fasa. Duduwa ta faɗa tana jan dogon tsaki, tare da jan Malam ɗin da wuyan rigarsa ta juya za ta tafi da shi ɗakinta. Inna ma cikin zafin nama ta kai wa gefen wuyan rigar Malam ɗin damƙa, ta kama ta riƙe gamgam. Duduwa da sauri ta juyo jin an rinjayi riƙon da ta yi wa Malam ɗin. A fusace ta juyo, ai kuwa ta ga Uwani ma ta riƙe wuyan Malam ɗin, sun saka shi a tsakiya. Malam da ke tsaye ƙiƙam kamar mutum-mutumi, ga sandar dogarawarsa har lokacin tana riƙe a hannunsa. A ni dai na haɗu da Jalli Joga. Yanzu ku ni ne kuka yi wa wannan riƙon kamar kun samu ɗan tsuntsuwa? Ya faɗa da ƙyar saboda yacce suka matse masa wuya, don kowacce ta cukwikwiye rigar, hakan ya sanya wuyan shaƙuwa sosai. Ai wallahi yau sai dai ka kwana a ɗakina, don iya kwana ukun da na yi a gidan nan babu wacce zan bar wa kwanana ehe, Duduwa ta faɗa. To ma ji ma gani, an rufe tsohuwa da ranta, don babu inda zan ɗara sai tare da mijina, don kwanaki ukunki sun cika, ko minti Malam ba zai yi a ɗakinki ba, Inna ta faɗa. Wayyo Allahna, wayyo uwata, wayyo ubana jama'a a kawo ɗauki za su yi kisan kai. Kuna ina ne Garzali? Abokina, Malam Liman ku zo Jalli Joga sun fara hauka. Malam ya faɗa yana sakin wani marayan kuka. Jin furucinsa sai Duduwa ta ƙara ƙarfin riƙon da ta yi masa. Ita Inna hakan ta yi, wannan da zaman turu kuka dace. Kafin ya ƙarasa maganar ai tuni Duduwa ta ɗaga wuyan rigar sama ita ma Uwani sai ta ɗaga sai ga Malam an raba ƙafafuwansa da ƙasa sai reto yake yi tsakanin jalli-jogan matan nashi. Sandar ya saka ta faɗi ƙasa. Lami da ke laɓe tana daga kewayen Inna sai dariya take, har da tuntsirawa, don yadda ta ga an ɗaga Malam sai ya zamana kamar wani zomo, don ba ka hango komai sai faka-fakan kunnuwansa da suka tashi tsaye cirko-cirko. Ku ajiye ni don Allah, dama na san duk kun fi ni ƙarfi, kowacce abu hirim, kamar ta ci buhun masara, ni kuwa abu ɗul, kamar ruwan aski. Ina zan iya ƙwacewa daga riƙon da kuka yi mini? Ai sai dai in ce Allah ya ƙwace ni, ya faɗa cikin muryarsa da ba ta fita sosai. Ai kana da baki. A wane ɗakin za ka kwana? Duduwa ta jefa masa tambaya. Ka faɗa da kanka a ɗakin wa za ka kwana yau? Ita ma Inna ta jefa masa tambayar. Malam ko bakinsa ya ja ya guntse ba tare da ya furta komai ba, don ya san ya rasa ta cewa, yana tsoron abin da ka iya zuwa ya zo. Haka suka ci gaba da riƙonsa yana reto a sama kamar jemage, ba tare da sun ajiye shi a ƙasa ba. Don Allah ku bar ni da raina, ni in dai a kan kwanana a ɗakin ɗayarku ne ake mini wannan ɗibar albarkar, ban ji ba ban gani ba, to na yafe kwana a ɗakin. Allah ko a tsakar gidan nan sai in kwana, ba sai na shiga ɗaki ba. In kuma kuna maganar aiwatar da sunna ne to wallahi a bar kasafin, babu abin da za ta iya aiwatarwa, don wannan ruɗanin da na shiga ita ma tuni tsoro ya far mata ta yi laƙwam kamar tsumma a randa. Babu wacce ta sakar masa wuya har lokacin, yana tsakaninsu yana reto. Ganin hakan ya sanya Malam buɗe muryarsa da ba ta fita sosai ya raɗa wa Lami kira. Lami wacce dariya ta hana ta amsawa da ƙyar ta tsayar da dariyar ta fito daga maɓoyarta, inda take hangen tsakar gidan da yake ɗauke da hasken farin wata dal, kamar safiya. Jin kiran ya yi yawa sai ga ta a sukwane ko takalmi babu. Tana zuwa ta shiga rafka salati tamkar dai ba a kan idanuwanta komai yake faruwa ba. Lami in kin kai ƙarshen salatin wannan kar ki ɗauko wani, maza taimake ni ki ƙwace ni, ya faɗa jin muryar Lami alamar ta ƙaraso wajen. Inna don Allah ku sauke shi, cewar Lami tana danne dariyarta, don yadda suka yi wa Malam riƙon wulaƙanci sai ka ce wanda suka samu ƙasurgumin ɓarawo. Babu wanda ya kula ta, har innar tata. Don haka babu wani ɓata lokaci ta saka hannu ta riƙo ƙafafun Malam duka biyun, ta shiga ƙoƙarin ƙwatarsa. Sai fa Malam tamkar ana masa jirgin lulaye, irin wanda yara ke yi a ɗaga mutum a riƙe ƙafafu, wasu su riƙe hannaye.
Duk ƙoƙarin nan da Lami take amma ko alamar ƙwatar Malam ba ta yi ba, don babu mai niyyar sakinsa daga Inna har Duduwa. "Malam, ka faɗa musu abin da suke so mana," cewar Lami cikin sanyin murya tamkar tana ba shi shawara. "Kayya Lami, abin ba daga baki za a faɗa ba, maganar rabon kwana ne, amma fita da hanzari ki kira mini Garzali, gwara in san abin yi tun kan ni kwanana ya ƙare. Ya faɗa cikin sanyin murya mai kama da wacce mai ita ya wuni yana kuka. Lami kuwa jin haka sai ta garzaya a guje, domin ta kirawo Garzali. Jim kaɗan sai jin ƙarar tahowar Garzali su Inna suka ji, da sauri kowacce ta saki wuyan Malam don ba sa so Garzalin ya ga abin da yake faruwa. Malam jin an sakar masa wuya sai ga shi jaɓar kamar an ajiye kayan wanki. "Amma ku dai Allah wadaran halinku," cewar Malam yana sauke numfashi. Babu wacce ta tanka masa sai ga Garzali da Lami sun shigo. "Subhanallah, Malam ɗin ne babu lafiya?" cewar Garzali bayan ya shigo. Ganin Malam ɗin yashi a takure a zaune a wajen ga kuma matan nasa sun yi cirko-cirko a kansa. "Babu lafiya kam Garzali. Kama ni ka kai ni ɗakina kar a lahanta ni a banza a wofi, don ban ci nanin ba nanin ba za ta ci ni ba. Ni ma bari in ƙara da nau ban ci ƙashi ba ba ni aman tsoka." Garzali da sauri ya kama Malam, Malam kuma ya kama kafaɗar Garzali gamgam suka fara tafiya. Sun kusa shiga ɗakin sai ga Inna da Duduwa, kowacce ta biyo bayansa tamkar za ta zo ta rufe Garzali da duka. Haka Garzali ya shiga da Malam ɗakin, su ma suka shigo, banda Lami wacce a tsakar gida ta yi wa kanta masauki. "Wallahi ba dai ka kwana a ɗakin nan ba, don ka ga kwanana ne shi ne za ka ce wani a ɗakinka za ka kwana, to wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa," Inna ta faɗa tana zazzaga masifa. "Ni ma ai ba wai kwanan nawa ya ƙare ba ne, don haka ni ma yau kwanana ne, amma don son kai za ka wani taho ɗakinka ka ce wai a nan za ka kwana," Duduwa ma ta faɗa tana sababi. Garzali sai lokacin ya fuskanci abin da yake faruwa. Malam kuwa cikin jin haushi ya ce, "Garzali, maza fita daga bakin ƙofar nan tawa, daga tsakar gida. Idan ka ɗaga kanka sama akwai wuƙaƙe guda biyu a soke, maza ɗauko mini su," cewar Malam cikin ba da umarni. Su Inna babu wacce ta yi magana har lokacin suna tsaye a kan Malam da ke zaune kamar za su hau shi da duka. Garzali dai fita ya yi ya cika umarnin Malam. Sai ga shi ya ɗauko wuƙaƙe guda biyu, kowacce a cikin gidanta, irin gidan fatar nan. Inna da Duduwa ana tsaye sai hararar juna ake ta hasken fitilar da Garzali ya kunna a banza. Daidai shigowar Garzali kowacce ta doka wani uban tsaki. "Kayya jama'a, rikicin duniya da mai rai ake yi. In ban da ma kishi irin naku na mata ni da ba gani nake ba, ai da tsaki da harara tamkar harara ce a duhu, har gwara tsakin ma kunnuwana sai sun jiyo mini," cewar Malam a zuciyarsa, yana rayawa cewa ya gano bakin zaren, don ya san muddin dai ya faɗa musu ƙudurinsa da wuƙaƙen dole kowacce ta saka, don ya san mata da tsoro da kuma tausayi. "Malam ga shi," cewar Garzali yana miƙa masa wuƙaƙen. "Yauwa Garzali, ba ni su nan, ka rufe mini ƙofar can wacce nake fita tsakar gida, sai ka fita ta ƙofar nan wacce take fita zaure, ita ma kana fita ka rufo mini ita," cewar Malam cikin ba da umarni. "To Malam an gama," Garzali ya faɗa cikin cika umarni tare da zuwa ya rufe ƙofar mai fita tsakar gidan, sai kuma ya fita ta ɗayar ita ma ya rufo ta, kamar yadda Malam ɗin ya faɗa. Yana rufewa kuwa ya fice daga gidan. Malam sai da ya ji rufo ƙofar Garzali bayan ya tabbatar ya fice sai ya fara magana. "Uwani, uwani, uwani." Sai da ya kira Inna sau uku sannan ne a kira na ukun ta amsa. Ɗaya daga cikin wuƙaƙen nan ya ɗago ya ce, "Karɓi nan uwani." "To ni me zan yi da wata wuƙa sai ka ce wata 'yar taure ko 'yar ƙato da gora. To don ma ka sani ka gama zagaye-zagayen naka ka zo mu tafi ɗakina, don a can za ka kwana yau, in ba haka ba sai dai kowa ya yi kwanan zaune, don babu wacce ta isa na bar mata kwanana." "Na ji, ai batun kwana ya ƙare, ni dai fata na ki karɓi wuƙar kawai," ya faɗa yana miƙa mata wuƙar daga saitin inda yake jin muryarta. Karɓar wuƙar ta yi don warta ma ta yi, saboda gaba ɗaya haushin Malam ɗin take ji, don tana ganin kawai hankali yake son raina mata, shi ya sa yake ƙoƙarin biyo mata ta bayan gida, amma ta saka a ranta ko ana ha maza ha mata, ba za ta bar wa Duduwa kwananta ba. "Ungo Duduwa," Malam ya faɗa yana miƙa mata ɗayar wuƙar saitin inda yake jin fitar sautin muryarta. Banza ta yi masa, ko inda yake ba ta kalla ba ma.
Tana tsaye riƙe da ƙugu tana jijjiga, kamar wata yarinyar mace. Wai ni kam mai ya sa kuka raina ni ne?
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.